Har ila yau kuna tare ne da ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku. Yau kuma shine ya dawo muku da ci gaban labarinsa na 'Yar Amana, littafi na biyu. Dukkan godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta, shugaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan masu sauraro ba su manta ba kuma suna biye da ni, na ɗaya na tsaya ne inda 'Yar Amana ta iso makaranta, wadda ihu da hayaniyansu iya dami ɗan Hamza ya tafi hutun rabin lokaci. To, kamar yadda na yi muku alkawari, gashi na da muku da ci gaban labarin. A sha sauraro lafiya. Shewar tasu ta zagaye ilahirin makarantar har waɗanda ba a wajen suke ba sai suka ɗauka. A hankali mai suna Ibrahim ɗin ya tako cikin ƙasa-ƙasa da murya ya ce wa Nusaiba, "'Yar Amana, waccan Faridan taki tana da matsala, ki rinƙa yi mata faɗa. Ko da mu ba za mu taɓa daidaitawa da ita ba." Me yasa? Ta yi saurin tambaya. Saboda ba ta yi ba ko kaɗan. Ta kau da kai zuwa ga inda Farida suke zaune su biyu da wata ƙawarta da ta dawo gare shi ta ɗan ɓata rai ta ce, "Kaga ya ishe ka to. Kar ka ƙara gaya mata haka saboda ‘'yar uwata ce, idan ka taɓa ta ne ka taɓa. Don haka don Allah ka bari mu koma kawai, kar mu ɓata." Ya yi saurin cewa, "A'a, rufa mini asiri, idan kika ɓata da ni na shiga uku a makarantar nan." A hankali ya ja da baya yana cewa, "Muna jiran ki a class ba, kada ki manta da mu, 'Yar Amana." Ta bi su da kallo kawai yadda suke nufar ajin ɗaukar lecture tamkar ita ce lecturer ɗin. Zaune suke su biyu bisa wani ɗan dakali da ke farfajiyar harabar. Kasancewar hali ya zo ɗaya ya sa suke tare a koda yaushe a makarantar. "Wai ya na ga duk an tafi class ne, gashi kuma lecturer bai zo ba?" Hadiza ta tambayi Farida cikin salon munafurci. Faridan ba tare da ta dube ta ba ta ce, "Zai wuce wannan banziyar ce za ta yi musu bita? Kin san ba laifi, ajin namu ya tara daƙiƙai da yawa, kin sani." Hadiza ta ɗauke kai ta ce, "Ba haka ba ne sista ɗin taki, a maganar gaskiya dai kunyar ta na ja. Babban ƙwaƙwalwa ce da ita, don gaskiya ba laifi. Duk yanda ka fahimci abu, idan ka zo gabanta sai ka ga kaman baka fahimci komai ba. Gaskiya ina ga mu ma ko za mu je ne, mu ma don na tabbata za mu ƙaru." Da sauri ta harare ta ta ce, "Ke ma banza ce. Wani lokacin fa kina abu kamar wata wawuya. Mu je ina? Ita ta isa na zauna a makarantar nan ta koyar da ni? Allah ya sauwaƙe." Ta kai ƙarshen maganar cikin gadara. Hadiza ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Kai, baki da dama tawa, ba kya ɗagawa gadar yarinyar nan ƙafa ko kaɗan. Ta yaya zan saurara mata? Ki bari ma, ina dab da binciko wani abu da zan sa zo, in dai ya zo mini a daidai to Nusaiba da ƙafarta sai ta gudu daga gidanmu wallahi." Farida ta kai ƙarshen maganar ta sanda suka fashe da dariya tare suka tafa. Cikin dariyar Hadiza ta ce, "Amma kada fa kaza ta tono wuƙar yanka kanta. Ina fa gargaɗinki." "Ina, ai wannan kazar hatsin cinta za ta tono." Suka zarce da dariya. Ba su tashi ba sai da suka hangi lecturer ɗinsu. Sai can misalin ƙarfe 1:30 tsilli tsilli na ɗalibai suka fara fitowa. 'Yar Amana na ɗaya daga cikin na farko farkon farko. Kai tsaye wata bishiya ta dosa wacce daga ita zuwa Motar su tazarar ba ta da yawa, ta jingina a jiki. Hannunta riƙe da littattafan zundumemiyar jakarta, yayin da biron ta ke maƙale tsakanin 'yan yatsun ta. Tsayuwarta ke da wuya ta fara hange-hangen ganin Farida ta fito su tafi, domin tuni direban su ya iso. Sai can jimawa da ta rasa abin da za ta yi, ta ɗago biron da ke hannunta ta fara zanawa a hannunta, sai dai ina, tuni ya ɗauke, baya zana komai. Ba tare da ta ankara ba ta taɓe baki da cewa, "Kai, an yi banzan biro wallahi. Allah ya sa ma ba a kilas ya min haka ba." Ta cillar da biron duk da cewa ba ta san inda ta jefa shi ba. Ƙarar dirarsa a jikin mutum kawai ta ji, ƙirjinta ya doka da ƙarfi, kada dai a ce ta jefi wani da shi. Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Ta yi saurin ɗago kai zuwa inda ta jefa biron hannunta a kan bakinta cikin jimami, sai dai lokaci ɗaya ta yi saurin canzawa sanda suka haɗa ido da shi. Tun daga kalarsa, shigarsa ta ɗan ƙwalisa na gaske, kyakkyawa da sigar kyan hali ke rubuce a fuskarsa. Ta ƙara tabbatarwa lallai shi ɗin ne. "Usman, me ya kawo ka makarantar mu?" Abinda bakinta ya yi saurin tambaya kenan. Ya kawo da kyakkyawan ruwan ƙasar gilas ɗin da ke fuskarsa, wadda ya ƙara wa fuskarsa ƙwarjini. Ya kalle ta sosai tare da sakin murmushi bayan da ya tabbatar ita ɗin ce. A hankali ya tako da cewa, "Ni dama aini ne NBC University nake, a NBC University nake karatu, amma me yasa ba mu taɓa haɗuwa da ke ba? Kai ma ai ba mu taɓa haɗuwa da kai ba." Ya ƙaraso inda take sannan ya ce, "Department ɗinmu ne ba ɗaya ba, kin ga abu ne mawuyaci mu haɗu. Yanzu ma wajen abokina na zo, ashe dai rabon ƙaddara za ta sake haɗa mu ne." Ya sake yin murmushi ya ce, "Tun sanda kika ce mini sunanki 'yar amana, na san ba sannan na san sunan ba. Tabbas na faɗa miki na jima ina jin sunan a wurin wani abokina, saboda sunan ya zagaye kaf faɗin jami'ar munna. Yanzu kin yarda na san ki a kunne na tuntuni?" Kafin ta bashi amsa ya ɗora da cewa, "Ba ma dai wannan ba, me yasa kika kwala min biro haka kawai ban miki komai ba? Ko kin san idan na kai ƙaranki sai an ci taranki?" Dariya ta ɗan ƙwace mata ta ce, "Ko za ka jarraba ne?" Ya yi saurin cewa, "Wane ne? Ai idan zan yi haka to zaman makarantar nan sai ya gagare ni, saboda 'yan department ɗin nan naku suna ji da ke matuƙa, duk wanda ya taɓa ki zai gane kuransa a wurinsu. Amma fa kai duk da haka, idan da laifukan da na yi miki baki haƙura ba, to yau dai ba mai raba ni da ke sai Allah. Sai dai shugabar masu haƙuri ta duniya ce, dole ke ma idan kin yafe, ni ma na yafe." A daidai lokacin ne Farida ta jingina da motarsu da ke nesa da inda suke, tana wani haɗe rai ta ce, "Ke Nusaiba, Allah ki zo mu tafi." Nusaiba ta juyo gare shi ta ce, "To mu za mu tafi, da fatan dai ka haƙura ko?" Ya murmushi tare da cewa, "Sai na yi tunani, ki bani lambar wayanki, idan na gama tunanin na yi thinking ɗin sai na kira ki na sanar da ke na haƙura ko a'a." Ya sake fashewa da dariya tare da karɓar wayarsa da ya miƙo mata. Ta sa mai lambar tare da mayar masa da wayar ya karɓa. Za ta taka kenan ya ce, "Kin ga na ma gama tunani, na haƙura." Ta yi saurin yin murmushi ta ce, "To ban lamba ta." "A'a, ki bar ta dai ko don gaba." Dariya ta sa ta wuce, shi ma ya bi ta da dariyar har motarsu ta bar wurin, yana binta da kallo yana murmushi. Lokaci guda kuwa ya mai da kansa ga wayar tare da faɗin, "'Yar amana." Ya wuce ga inda za shi tun farko. Daidai sanda motar tasu Ta ɗau hanya ne Farida ta gyara zama cikin yatsi na fuska ta ce, "Shi kuma wancan mutumin ina kika samo shi?" Nusaiba ba tare da ta dube ta ba ta ce, "A duniya mana, da a ina ake samo mutane in ba a duniya ba?" Farida ta ƙara ɓata rai gami da zumburo baki ta ce, "To na ji, ai dama cewa na yi ki gaya min, ba cewa na ki gaya min baƙar magana ba, ki yi haƙuri. Idan wai kin jawo shi ne, ni ban faɗa ba don ya ɓata miki rai." Farida ta ja dogon tsaki tare da kwantar da kanta jikin kujerar mota tana mai bin hanyar da suke kai da kallo. Ba wacce ya ƙara, babu wadda ya ce kowa uffan da juna har suka isa gida. Misalin ƙarfe 3 na ranar Nusaiba ce ita kaɗai a kishin gida akan tamfatsetsen gadon alfarmarsu da ke ɗakin su. Kanta na jingine jikin fuskar gadon yayin da kyakkyawar fuskar nata kuma kai tsaye ke fuskantar wani ƙaton littafi irin na manyan ɗalibai tana nazarinsa. Riƙe yake a hannunta na dama yayin da hannunta na hagu ke aikin buɗo shafin gaba duk sanda ta gama da wadda take idan take kai tana zagayawa daga sama zuwa ƙasa. Faffaɗan littafin kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta nitse kuma cikin jin daɗi da annishuwa take karatun littafin, hankalinta kaso 90 ya tafi ga nazarin da take yi. Bayan wani ɗan lokaci ne kuma yar kyakkyawan wayarta ta ɗau ƙara alamun shigowar kira, wadda hakan ne ya katse ta daga abin da take yi. A hankali ta miƙa hannu ta jawo ta wayar, lokaci guda ta yi saurin bin screen ɗin wayar da kallo sakamakon baƙuwar lamba da ta gani. Ta kai wayar kunnenta tare da faɗin "Hello." Ya amsa da cewa "Hello, ranki ya daɗe yar amana, kin san ko waye?" Ba tare da mai kiran ya ji amsar ta ba ya ce sunana. Bai bata bari ya karisa ba ta ce "Usman." "Ya aka yi kika yi saurin gano ne haka?" Ya yi tambaya cikin salon tambaya. Ta gyara gidar da ta yi ta ce "Saboda kai kaɗai ne wadda na san zai kira ni da baƙuwar lamba. Bar mata wannan lambar. Idan ka ɗauki wannan ma lambar ka ta musamman sai ba irin ta sauran mutane ba, kamar yadda nake na musamman ba kamar sauran ba." Ya yi dariya a karo na farko ya ce "Kamar yadda ke ma kike matsokaniya ba ki haƙuri ba? Na katse miki hutunki ko? To don daga jinki ma na san bacci kika tashi." A a a a ta wa ya faɗa maka? Don kuma kai ɗan gata ne kawai kana hutawa sai aka ce maka kowa haka yake? Da sauri ya ce "Wane ni, wane ni, ina ni ina na zama ɗan gata? Kin gan mun nan a ranar muna ta fama. Kana nufin kana cikin rana kana faman harka? Iya tsayawa ka kira waya a ranar har kake nutsuwa ka yi kiran waya?" Ta tambaya. "A'a, ina nufin na ɗan koma inuwa ne na huta shine na kira ki kafin na koma rana." Ta ƙyalƙyale da dariya tare da cewa "Usman, barkwancinka da yawa yake." Ya yi ɗan shiru alamun murmushi ya ce "Haka kowa yake cewa, dalilin kuwa ni burina a koda yaushe shine na ga jama'a suna murmushi suna dariya, musamman ma irin ku da bakwa dariya sai ta kama." Ni kuma eh, amma dai da ka kira ni yanzu baka ji ina kuka ba ko? Duk suka fashe da dariya. Ya katse dariyar da faɗin "Dama cewa na bari in kira ki na yi miki sannu da hutawa." Ta juyar da kanta ta ce "To shikenan, dama saƙon kenan." Kwarai kuwa shine kawai. Ta yi murmushi ta ce "To na gode sosai Usman, kuma kai ma sannu da naka hutun." "To ni ma na gode yar amana, da fatan dai idan za mu haɗu nan gaba ba wani tsautsayi da zai sake faruwa." A karo na biyu suka sake yin dariya. To sai an jima. Da abin da ta rufe kenan. Amon dariyar na tashi Daga 'yar siririyar muryarta tana mai girgiza kai na mamakin barkwancin Usman. Sai dai ta yi saurin ɗago kai tare da dakatar da dariyar da take yi, ta bi Farida da kallo wacce tuntuni ke tsaye a kanta. Farida wacce ta taɓe baki tana kallon Nusaiba ta yi saurin yin dariyar wulaƙanci tare da cewa, "Allah ya biya masoya, soyayya ko da kyau." Ta yi ƙasa da murya sosai cikin sigar rainin hankali da wayo tana kwaikwayon yadda Nusaiba ke yi. Ta ce, "Na gode sosai, kai ma kuma sannunka da hutu." Ta zarce da dariya. Nusaiba ta yi ajiyar zuciya kana ta ajiye wayar ta gefe guda ta ce, "To ke waye ya gaya miki hirar soyayya muke yi? Kenan babu dama wata alaƙa ta mutunci da za ta haɗa mu da wani sai soyayya kawai?" Farida ta taka gaba kaɗan ta ce, "Ke Nusaiba, ni ba yarinya ƙarama ba ce da za ki raina min hankali. Ina karanta labarin soyayya, ina jin labarin soyayya, ina kallon fina-finan soyayya, sannan kuma ina ganin ta a zahiri daga wurin masu yin ta. Ba abin da za ki ɓoye mini." Ta ƙara zarcewa da dariya, "Ni ce masoyiya." Munafurcin banza, sai mun yi magana a ce aike kamammiya ce, kaza da kaza da kaza, ana wani koɗaki. To yanzu kuma ina kamun kan naki? Farida, na faɗa miki ni ba wani zancen soyayya tsakanina da shi muke yi. Usman mutunci ne ya haɗa mu, ba kamar yadda kike tunani ba Nusaiba. Ba kamar yadda kike tunani ba Farida. Farida ta ƙara takawa nesa da Nusaiba ta ce, "Ƙaryar banza, ƙaryar hofi. Dama ai irin ku haka kuke, macijin ƙaiƙayi sari kanoge. Mu da ake wa kallon ba mu da kirki mun fi kamun kai, saboda wani banza ba zai ruɗe mu ba." Ta juya tana dariya za ta fice. Nusaiba ta ce, "To wai ma idan soyayya muke ina ruwanki ne? Me naki a ciki?" Da sauri ta juyo tare da ɗaga hannunta kamar mai shirin yin saranda ta ce, "Wallahi ba ruwana, kawai dai ina so na faɗa miki ne ki bi a hankali. Kina gargaɗi akan hakan ke da kanki. To ni yanzu gargaɗi nake miki." Nusaiba ta ce, "To yanzu wai gargaɗi na kike kenan?" Farida ta ce, "Shawari ne dai kawai nake baki saboda mazan shegu ne, kada ki yarda ya kai ki ya baro ki." To ki ji, ba na son shawarar ki, ki riƙe shawarar ki ko? Na ga dai ba hankali kike da shi ba, ba ki fi ni hankali ba, bare kuma ki bani shawari mai kyau. Farida ta taɓe baki ta ce, "Ban fi ki hankali ba, amma na fi ki sanin daidai. Ke fa ko da yaushe kina nan a naɗe daga gado sai makaranta. Rediyo ba ji kike ba, ba TV kike kallo ba, ba jarida kike karantawa ba, ke dai ga kinan ba abin da kika sani a harkar duniya." Sai bata miƙe zaune ta ce, "Haka dai kika ce, kuma hakan ne ba? Ke dai ki bi a hankali, wallahi Farida. Rayuwa ba haka take ba." Nusaiba ta ƙara ƙarfin muryarta ta ce, "Maƙaryaciya, baƙin ciki ne da sauri yake damunki." Farida ta juyo da cewa, "Baƙin ciki kuma? Akan namiji ke kin isa ma ne baƙin ciki da ke? Ni fa bari ki ji, idan duk mazan duniya za su taru a kanki, to ba damuwa ta bane." Cikin mamaki ne sai bata ce, "Abban mu ma ai namiji ne, kina nufin har da shi?" Ta gyaɗa kai da cewa, "Eh, har shi mana. To ƙauna ta yake yi shi ɗin? Duk su ma shegu ne mazan." Bata jira amsar ta bata juya ta fice, wadda ya kawo ƙarshen doguwar hirar ba kasafai suke fiye yin irin ta ba. Anya wannan yarinyar akwai hankali a kanta kuwa? Barkanku da rana. Lallai wannan yarinya akwai abin da ya kamata a duba a kanta. To, ya rage nata. Nusaiba ta bi ta da kallo har ta fita daga ɗakin. Ta yi shiru kamar mai tunanin wani abu. Kai, anya Farida tana da hankali kuwa?
Jimawa kaɗan ta girgiza kai kawai ta mai da hankalinta ga littafin da har yanzu take karatu. A can ɓangaren Usman kuwa, daidai sanda ya kau da wayar daga kunnensa, ya bi wayar da kallo yana murmushi tamkar mai tunanin wani abu. Su biyu ne zaune a lokacin an madaidaicin ɗaki wadda ya ƙayatu matuƙa da kayan more rayuwa. Tsarin ɗakin ya yi matuƙar kyau. Usman ne zaune bisa kan tsakiyar gado cikin ɗakin, ya harɗe ƙafafu. Ajiye a gabansa laptop ce wacce ya daɗe ɗauke da kansa daga gare ta, yayin da babban aminin nasa mai suna Khalid ke zaune can gefe guda bisa kujera ya zuba masa ido. "Kai malam, ka ajiye wayar nan ka yi harkar gabanka, kai ma wai hirar soyayya kake ko?" Khalid ya faɗi haka yana tambaya. Usman ya ajiye wayar a gefensa ya ce, "Wa ya gaya ma? Ba hirar soyayya ba ce wallahi. Wata baiwar Allah ce irin waɗanda za ka ga komai nasu kamar daban Allah ya yi musu." "Gaskiya Khalid, babu ƙarya yarinyar nan ta yi." "Ka tafi kai tsaye kawai malam, me kake nufi?" Khalid ya sake tambaya yana duban sa. "Mun haɗu da ita sau uku ne tak, amma gaskiya ina jin ba wai abota ne kawai ba, santa nake yi." Dariyar Khalid ɗin ce ta katse shi, ya kau da kai ya ce, "Kai matsala ce da kai wallahi. Ana magana ta serious kana magana ta wasa a ciki." Cikin dariyar Khalid ya ce, "Ba zan manta ba sanda muka zo garin nan kushi an mata kake yi har da cewa duk gajoji ne ba su waye ba. Allah ya kiyaye ka kula 'yan matan garin nan kaza kaza, yau kuma kai ne, me ya haɗin ka da wannan ɗin?" Usman ya girgiza kai tare da cewa, "Wannan ba wai a garin nan ina nufi duk 'yan matan ɗaya suke ba, a'a, akwai bambanci, sun bambanta saboda ita nata komai daban ne." "Kai Usman, ba fa shiriri ta muka zo yi ba, karatu muke yi, musamman ma a wannan lokaci kai da kake masters ɗinka, digiri fa ba wasa ba. Ba na jin kana da lokacin soyayya a yanzu. Kai kake ganin haka?" Usman ya faɗi haka tare da kau da kai. Cikin sigar tambaya Khalid ya ce, "Wai wace ce haka ne ta yi saurin tafiya da tunaninka da hankalinka lokaci guda, duk da cewar dai kai kana gudun 'yan matan da suke bin ka tun a Kaduna? Manta da waɗancan dan Allah, ba da waɗannan ne abin duba ba, waɗanda za a so daban ne." "Kai, ai za ka santa ma, a department ɗinku fa take, ni ma sai ɗazu na ganta da na shigo neman ka," Usman ya faɗa. "To wa kenan?" Khalid ya yi saurin tambaya. Usman ya dube shi sosai ya ce, "Sunanta Nusaiba Jamilu." "Nusaiba Jamil? Nusaiba, Nusaiba," Khalid ya faɗa haka cikin salon nazari. Lokaci guda ya ce, "Ka ce min ‘yar amana." "Kwarai, ka san ko daidai ita ce." Khalid ya miƙe tare da takowa zuwa bakin gado ya ce, "Kai haba dan Allah, ‘yar amana dai?" "Of course, ita dai, ita dai. Kai ya ka gani?" Khalid ya gyaɗa kai ya ce, "Gaskiya ne, wataƙila kayo mana babban kamu fa, ka samu ka ɗauko ta wallahi. Wali ya ce kamar wannan ai ba a bar wasa ba. Ka gama dacewa my friend, amma fa ka tabbatar za ta aminta da soyayya ko yarinyar nan?" Usman ya kawo goron numfashi ya ce, "Ni ma abin da nake tunani kenan, amma dai ka taya ni da addu'a. A kama cire duk wata fargaba da za ka yi abu a ranka, za mu yi nasara. Kai dai kawai kar ka yi zurfin ciki, ina tabbatar maka za ka yi mamaki. A'a, ashe dai ranar za ta zo, ranar da ka faɗa da bakinka ka ga wacce kake so." Khalid ɗin ya kai ƙarshen maganarsa cikin zolaya. Usman ya mai da kansa ga laptop ɗin da ke gabansa ya ce, "Dama can ban ga wadda ta dace da ni ba ne, shi yasa ban ce ina so ba." Khalid ya kyalkyale da dariya tare da cewar, "Yauwa, duba ni result ɗina wa result ɗin wasan jiya dan Allah, ya aka yi?" Da girgiza kai kawai Usman ya ce, "Allah ya kiyaye, laptop ɗina ta ɓata lokaci da shiriritarta akan wasar banza." Dariya kawai ya miƙe tsaye tare da cewa, "Kai, bari ma ka gani na je na yi wanka, ina da wurin zuwa." Wacce kuma aka rasa samowa za a wurinta? Usman ya tambayi kansa.
Ya ce, "To naka laptop da ke gaban ka fa, me zai ba za ka yi da shi ba?" Khalid ya dube shi ce, "Ba ruwanka. To ka dai bi a hankali, 'yan matan Kano ba irin 'yan matan Kaduna ba ne. Ni na san haka tun da gashi an haife ka a Kaduna, ka girma a can, amma ka kasa samun matar aure sai dai da ka zo Kano." Khalid ya faɗa haka sanda ya ƙyalƙyale da dariya ya nufi hanyar fita. Usman yana makale ya makale muryansa ya ce, "Yaushe za ka daina kwashe-kwashe ne?" "Sai sanda na samu wata wacce tafi 'yar amana komai da komai zan daina kwashe-kwashen 'yan mata." Ya faɗi haka sanda ya juyo tare da juyawa ya fice zuwa sanda ya nufi inda ya nufa. Usman ya jinjina kai kana ya ce, "Ai kuwa ba ƙaramin aiki ka kama wa kanka ba. 'Yar amana," ya sake faɗa cike da jin daɗin sunan ya mai da kansa ga abin da yake yi. Aƙalla mintuna 15 ya kwashe yana neman ta a cikin harabar makarantar tasu, amma babu ita babu dalilin ta. Kasantuwar break suka fito ya sa ya sake sauri kafin su koma. Cikin nutsuwa yake duban tare da hange hange-hange shashi zuwa shashi, amma bai hango ta ba sakamakon yawan ɗalibai. Usman ne cikin shiga da ko da yaushe ke fito da shi, ɗan gaye kuma ɗan kwalisarsa, sanye yake da takalmi da wando irin na jeans, dukkan su farare ne, sai riga t-shirt ruwan hoda da ke ɗaukar ido tana ta sheƙi. Kansa na sanye da hula facing cap kalar rigar da take sanye a jikinsa. Faffaɗan gilas ɗin da ke fuskarsa kuwa ta sha gaban kwatance da shi ne ya sanya idonsa tun yana saurin yana sa ran hango ta har ya daina. Ya juya zai tafi kenan ya yi arba da wadda ke zaune bisa wani ɗan dakali. A hankali ya yi inda take tare da yin sallama, amma sai da ta shafe rabin minti kafin ta amsa sallamar. "Farida ko?" ya tambaya ba tare da ya jira amsa ba. Ya ce, "Don Allah Nusaiba nake nema, mun yi wani alkawari da ita amma ban ganta ba. Sai dai gashi ba a aljihuna nake yawo da ita ba ko?" Ta faɗi haka kanta na duban novel ɗin da ke hannunta take karantawa. Ya bi ta da kallo kamar ba zai ƙara cewa komai ba. Zuwa can ya ce, "Ok, please ki faɗa min mana, ta zo makaranta ne? Domin na zo ban same ta ba." Farida ta taɓe baki ta ce, "Allah ya sa kar na manta." Ba ƙaramin bashi haushi ta yi ba. Ya dube ta ya ce, "Kin ga ba ma sai kin faɗa mata ba, na gode kawai." Ya juya zai tafi ta ja tsaki. Cikin fusata ya juyo ya ce, "Me na tsakin to?" "Stupid kawai." Ya juya ya wuce ya bar ta. Idanunta suka zaro kamar za su faɗo ƙasa. Ta bi shi da kallo cike da mamakinsa. Ta ci gaba da kallon nasa cikin tsananin jin haushinsa da takaicinsa na abin da ya faɗa mata na ce mata wai stupid. "Lallai zan yi maka, zan gwada maka wace ce Farida, zan yi maganinka." Ta faɗi hakan tare da ba tare da satan duk da cewa fa ta san baya nan ne bare ya ji abin da take cewa. Bayan an tashi, tun da suka shigo mota take zazzaga bala'i, wai Nusaiba sai ka ce ita ta yi mata, sai ka ce ita ce autar mata ko ita ce kanta. Nusaibar jinta kawai take ba tare da ta ce mata komai ba. "To idan ma ke ce kika nuna masa ya isa ya wulaƙanta ni, to ki gaya masa ƙaryar shi ta sha ƙarya, ko da kallo bai ishe ni ba." Sai a sannan Nusaiba ta ce, "Haba Farida, ta yaya kike tsammanin ne zan yi silar wani ya raina ki ko ya wulaƙanta ki? Ke ce Farida kina da matsala, kuma ko ma menene aka yana son wallahi laifinki ne. Ya kamata ki san cewa ba fa kowa ne zai iya ɗaukar wulaƙancin da kike masa da ƙasƙanci ba. To me haɗinsa da ni?" Farida ta faɗi haka da ƙarfi kamar mai shirin yin faɗa da wani. Nusaiba ta ce, "To me abin tsawa a ciki? Gani na kina wani goya masa baya. Ni kuwa ni da ke har da ke da shi duk baku gabana." Cikin binta da kallo Nusaiba ta ce, "Ba zancen goya masa baya ba ne, na san dai ba zai wuce tambayar ki yayi a kaina ba, to me wani abin aibu a haka? Farida, don Allah ki daina yin wannan abun. Waɗannan abubuwa da kike halayyar kin nan ba na mutane ba ne, na dabbobi ne.
Ya za a yi ki rinƙa wulaƙanta mutane, su ba dabbobi ba? Idan wani ya jure, wani ba zai jure ba. Idan Usman ya ce miki stupid, wani zai iya faɗa miki abin da ya fi haka, ko ma wani wurin kan ki ci duka. Duka fa kika ce? Farida ta yi saurin tambayar ta. Lokaci guda kuma ta ɗago kanta tare da cewa, to aini ko ubana bai isa da ke ni ba, bare kuma wani daban. Nusaiba ta sake binta da kallo tare da cewa, Farida, ki shiga taitayinki. Ke duk duniya ubanki kawai kika raina. To wallahi idan kika yi wasa, maganar nan sai ta je kunninsa, tunda abin naki ya zama rashin mutunci. Da kuwa ke ma kin shiga uku wallahi. Farida ta yi saurin faɗan haka tare da ɗora da cewa, wallahi sai na ci gaba da faɗa, ko me zaki sai dai ki. Shiru ya ɗan gudana na 'yan sakonni ba tare da ta ce wani abu ba. Can da sai bata ce, wai ke yaushe zaki shiru ki daina waɗannan abubuwan ne? Farida ta ɗauke kai tana yatsa na fuska tare da cewa, oho. Nusaiba ta mai da kanta ga hanyar da suke bi. Washe gari da misalin ƙarfe 1:20 ya zo ɓangaren nasu, kasancewar su da wuri suke tashi kamar jiya, yau ɗin ma don ita ya shigo. Sai da kusan dukkaninsu suna kilas, sai 'yan kaɗan da suka fito yawo don sun gama note ɗinsu. Ya tabbatar ta fito domin kusan kullum ita take fara fitowa, hakan yasa yake neman ta ido rufe. Har ya gifta, sai kuma ya dakata tare da hangowa sosai. Tabbas ita ɗin ce ya hango, duk da cewa ta baya ne. Ya saki wani ƙayataccen murmushi a fuskar sai juya ya doshi inda take ɗin zaune can gefe guda sosai bisa wani ɗan dandamali. Wuri ne kyakkyawa, su biyu a gaba tana kallo. Bai ce komai bai zauna a kan dandamalin gefen ta kaɗan ba tare da ta dube shi ba ta ce, da ban san kai ne ka zo ba da sai na tsorata. To amma na san kai ka zo, shi yasa bai damin ba. Ni ma na san zaki san ni ɗin ne ai, domin a nitse kike kuma kina da baiwar iya gane wadda ya doso ki. Ya doso inda kike ko da da tafiyar mita 100 ne. Usman, za ka fara ko? Ya bi inda take bi da kallo, shi ma ya ce, gaskiya na faɗa ai, yau kuma a nan ake hutawa sosai. Haka kada yar uwarki ta fito bata ganki ba fa. Da zaran na daidaici za ta fito zan tashi. Tsarin nan ɗin ne kawai yake ban sha'awa, ina son kallon korayen bishiya irin wa'annan. Yawa dama tun jiya nake neman ki. Ai gani nan ko? Saboda me kake nema na haka? A karon farko da ta dube shi kenan ta ce, saboda na baka haƙuri akan abin da Farida ta yi maka. Ke ma kenan? To ke ma ki yi haƙuri, ita ɗin sai halinta sai ita. Ya girgiza kai tare da cewa, ki manta da wannan, ya riga ya wuce a wurina. Abin da yake bani mamaki shine yadda take yi take miki wasu abubuwan sai ka ce ba yar uwarki ba. Tabbas yar uwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya, tare muka tashi kuma a gida ɗaya. Ba wai ina son buɗe maka sirrin mu ba ne, ba ta ƙaunata, haka kuma ya shafi duk wadda ke da alaƙa da ni, to shi ma ya shiga sahun maƙiyanta. Nusaiba ta faɗi hakan sun da fuskar ta ke canzawa. Ya dube ta sosai zuwa can ya ce, ki ci gaba da haƙuri yar amana. Wataƙila kin ma kusan rabuwa da su, saboda na kusa ɗauke ki ne nesa da ke, yadda ba za su samu damar ganin ki ba, bare kuma har su zo ma su riƙa rena ki. Ƙarshe ma za su zo suna marmarin ganin ki. Ta ɗan yi dariya ta ce, gashi kuma baka yi kama da ɓarawon mutane ba, bare in ce sace ne za ka yi ka tafi da ni wani waje. Ya sake yin murmushi a karo na barkate ya ce, tafiya da ke kamar yadda na ce bai dogara akan sacewa ba, wataƙila ya dogara ne akan tafiyar mu ta shimfiɗa sabuwar rayuwa ta har abada. Fuskar ta ba wani canzawa ta yi ba, sai dai yawon da ƙwayar idanunta ke yi sashi zuwa sashi. Ta ce, Usman, ban gane ba fa, me kake nufi? Ya gyara zama zuwa dubanta sosai Ya ce, "'Yar amana, tun haɗuwar mu take ta farko na fara tunanin cewa na haɗu da wata ta musamman a cikin rayuwata. Haɗuwar mu ta biyu sai na ji cewa ta musamman ce kuma wacce za ta iya zama muhimmanci a gare ni, mafi muhimmanci. Sanda na ganki a karo na uku, na yi matuƙar mamaki, sai na tabbatar lallai akwai wani nufi a ƙarƙashin ƙaddarar haɗuwata da ke. A tsanake da na yi tunani sai na tabbatar da cewa son ki nake yi." Da sauri ta ɗago kai suka haɗa ido na ɗan lokaci, ta ɗan kau da kanta kamar wacce ta tafi wani tunani na lokaci mai ɗan tsote. Murmushi ta fara neman murmushi yana faman ƙwace mata. "Ke Nusaiba, Nusaiba!" Kiran sunan ne ya sa ta yi saurin juyowa ta ce, "Wannan wani irin wulaƙanci ne? Tun yaushe muke jiran ki?" Kafin ta ce komai Usman ya ce, "Idan har a kullum za ta juri fitowa ta zauna jiranki, ya kamata ke ma ki jira ta na ɗan lokaci. Kai kuma me ruwanka ne? Wa ya kasa da kai? Baki isa ki kasa da ni ba ma, amma dai ina gaya miki ne saboda ke banza ce wadda bata san me take yi ba." Farida bata san sanda hawaye suka gangaro mata ba, karo na biyu kenan yana mata haka. Ta bi su da kallo duk su biyun ta juya. Abin da ya fara zuwa ran Nusaiba shine irin kullin da Farida za ta yi mata gurin mominsu. Ƙarshe hawayen takaicin da Farida ta yi yanzu ita Nusaiba za ta yi idan an koma gida. Allah sarki. Na tausaya miki Nusaiba, wayyo Allah. Kasance da mu don jin daɗaɗɗen labarai koyaushe. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a cikin labarin 'Yar Amana. Kamar yadda ni naku Bin Hamza ke nishaɗantar da ku, mu je zuwa a cikin labarin 'Yar Amana. To, ta san halinta sarai da yadda ta ƙware wajen shirya mata tuggu mara dalili bare kuma mai dalili. Ba ta da wani zaɓi face ta goyi bayan Farida a halin yanzu. "Farida," sai bata kira sunanta tare da cewa, "Tsaya mu tafi." Ta juyo gare shi wadda a daidai lokacin ya miƙe tsaye, sai dai bata iya kallonsa ido cikin ido ba. Ta ce, "Baka kyauta ba, baka da wata hujjar cin zarafinta haka kawai, saboda koma dai me ta maka ai yar uwata ce, shiga tsakanin yan uwantaka ta shekaru 20 ba taka ba ce. Ka kiyaye, kuma ko kayi ba za ka yi nasara ba. Ka sani Farida yar uwata ce kuma ta fi ka a gona nesa ba kusa ba, ta fi ka muhimmanci a wajena." Ta kai ƙarshen maganarta tare da juyawa zuwa ta ja hannunta suka wuce, sai dai ko kaɗan ta kasa waigowa ta dube shi. Suna zuwa motansu suka hau suka bar makarantar. Sai ta bar shi yana bin su da kallo, ko sake motsawa bai yi ba har suka daina hango ya daina hango su. Bai taɓa zaton haka daga gare ta ba. Ya daɗe a tsaye kamar mai tunanin wani abu kafin ya taka wadda aka sare wa gwiwowinsa haka yake tsaye. Kamar yadda ta yi tsammani, Farida bata haɗa ta da Momi ba, asali ma bata ce komai ba, sai dai kwanciyar hankali da ta zaci za ta fi samu sai ya gagara. Duk wani minti da zai wuce sai ta tuno abin da ya faru da irin kalaman da ta faɗa Usman akan wacce ma bata santa ba kuma ba santa take ba. Wai wai wai, yar uwanta ce fa wacce ba son ta take ba. Ta tabbatar ba ta kyauta masa ba saboda bai cancanci haka ba daga gare ta. Duk inin wannan ranar haka ta ƙare shi tamkar mara lafiya. Da dare ya ma kasarin tsawa ta yi, fuskar Usman kawai take gani tana mata yawo sanda yake murmushi ko dariya. Sai a yau ne ta tabbatar da ta daɗe da faɗawa soyayya da Usman ba tare da ita kanta ta sani ba. Don haka me yasa daga ta ɓata masa rai ta shiga damuwa haka? Zaune take akan gado ta harɗe gumi, ta haɗa gumi ga kuma uban tagumi da ta zuba. Daidai lokacin ne Farida ke bacci har da shari. Misalin ƙarfe 12:30 na dare, ba wai Gidan ba, ko ina daga waje babu hayaniya ko kaɗan, tsit garin yake, wanda ke nuni da cewa dare yayi. Sanda ta tuno maganganunsa, sanda na haɗu da ke a karo na uku a makarantar, sai na tabbatar a raina cewa akwai wani nufi a ƙaddarar haɗuwata da ke. Da na yi tunani kuma sai na tabbatar son ki nake. Daɗaɗen kalamansa suka sake dawo mata, ta tabbatar da gaske Usman yake son ta kuma ya cancanci shi ma a so shi, musamman ma ita da a koda yaushe yake nuna kulawarsa a gare ta. Abin da ya katse ta shine sanda wayarta da ke kusa na ita kaɗan ta ɗau ƙarar shigowar kira. Kasancewar dare ne yasa ƙarar amsa kowa, hakan yasa ta saurin jawo ta da mamakin mai kiran nata tsakar dare haka. Cikin mamaki ta bi wayar da kallo, Usman me yake son gaya mata? Da ƙyar ta iya kai wayar kunnenta cikin ƙasa-ƙasa da murya kamar mai yin raɗa ta ce, "Hello, Allah ya sa dai ban katse miki bacci ba." Ya yi saurin faɗar haka. "Usman, ina nan na kasa kwanciya ma, bare kuma har na iya yin bacci. Ban san yadda ka fahimci abin da ya faru ɗazu ba, amma dai ina so ka sani wallahi dole ce ta sa, saboda gudun halin Farida. Tana iya zuwa ta haɗa ni da mahaifiyarmu, ni kuwa ba na son abin da zai jawo ran mahaifiyata. Don Allah ka yi haƙuri, baka cancanci abin da na yi maka ba a halin ɗazu, alhali kana ƙoƙarin kare ni ne, amma akan haka na tozarta ka." Bata kai ƙarshe ba ya katse ta da cewa, "Ki daina faɗan haka. Tun sanda kike faɗar maganar na lura baki iya kallon cikin idanuwana ba. Kina maganan ne idanuwanki a ƙasa, na san ba har zuciyarki ba. Dalilin kiranki kenan, ki manta da wannan, ki kwanta ki huta, ki bacci a nitse. Ni kam na fahimce ki." Murmushi ya ƙwace mata ta ce, "Hakika na samu masoyin ƙwarai wanda zai iya fahimta ta zuwa inda na dosa. Ya yi mini uzuri idan na yi kuskure, sannan ya yafe mini idan na yi masa laifi. I love you, Usman, I love you." Kunyar abin da ta faɗa ya sa ba ta san sanda wayar ta suɓuce daga hannunta ba akan idonta har ya yanke kiran, ba ta iya sake ɗaukawa ba. Ji take yi kamar ba ita ta faɗi haka ba, duk da cewa shine ainihin abin da ke ranta. Wani sanyi ta ji a ranta lokaci guda kuwa damuwarta ta tafi. A hankali ta bi kan gadon ta kwanta. Kwanciyarta kwakwalwanta ta riƙa tariyo mata abubuwan da suka faru har zuwa sanda bacci ya yi awon gaba da ita. Bayan sati 2 da faruwar haka, kamar kullum yau misalin ƙarfe 8 na safe zaune suke su huɗu sun yi da'ira a gaban farfajiyar teburin gidan na breakfast wadda ke ɗauke da abinci kala-kala. Babu mai cewa da kowa uffan, sai sautin tauna abinci kawai ke tashi. Farida da Nusaiba ne zaune bisa kujeru suna fuskantar juna, abbansu kuwa da mominsu kowanne da nau'in abin da ke gabansa. A hankali ya dakata tare da bin Nusaiba da kallo ya ce, "Yar amana, me ya faru ne na ga kin dafe kai? Ko ba kya jin daɗi ne? Lafiya?" Da sauri ta saki wani murmushi tare da jawo abinci ta ce, "Ba komai, Abba." Duk kuwa da ciwon da take ji, kanta na mata ciwo, amma a haka ta tashi. Yau ba ta son ta faɗa masa me damuwanta ko kuma ya hana ta zuwa makaranta. Yau tana so ne ta lallaɓa ko yaya ne ta je, saboda lecture su mai muhimmanci ne, ba ta so ya wuce ta. Ya bi ta da kallo ya ce, "Kin tabbata, yar amana, ba komai?" Ya tambaya yana duban ta. Ya gyaɗa kai kawai. Shiru ya ci gaba da gudana har zuwa wani ɗan lokaci. Abba ne ya fara miƙewa, ya dubi Momi ya ce, "Daga ɗaki ina zaton wucewa zan yi zuwa ofis, akwai wasu baƙi da zan yi na safe, amma wataƙila zuwa ƙarfe 1 zan dawo tunda ba ni da ayyuka da yawa." Momi ta ɗago kai tare da cewa, "To, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye." Ya amsa da amin. "Abba, a dawo lafiya," cikin haɗin baki Farida da Nusaiba suka faɗa. Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Amin." Ya juya ya bar sashin. Jin kaɗan Momi ta miƙe ta nufi nata ɗakin, sai sannan Nusaiba ta riƙe kanta sosai tare da faɗin, "Wash kaina, wai ke mene? Na lura tun yaushe kike ta tunane-tunane game da damuwa." Nusaiba ta ce, "Kai ne kawai yake damuna, yake sara min, wallahi baki ji ba, kamar kaina zai fashe. Ke bakin zama lecturer ba kwana biyun nan? Farida ta sake tambaya. Gaskiya gara na lallaɓa na je, ba na son na yi losing ɗin wannan lecture da za a yi yau. Farida ta miƙe tare da barin wajen, a ranta tana cewa, maƙaryaciya, ba dai ba kya so ki losing lecture ba, kawai ba kya so ki losing ganin wannan banzan ne. Jin kaɗan ita ma ta bi bayan Faridar suka shirya sukan tafi. Sai da zuwan nata ba komai ya haifar mata ba face na dama, domin maimakon ta samu sauƙi sai ma ƙaruwar da ya yi. Lecturer da suka fara ɗin ma ba abin da ta fahimta. Ya yi matuƙar ƙaruwa, abin da ke damunta ya yi zafi, ya sa ta ruɗewa kenan. Ta rasa inda za ta tsoma kanta, gashi Farida ba wadda za ta tsaya ta fahimci damuwarta ba ce. Gumi ne ya karyo mata, me yasa ma bata haƙura da zuwa makarantar ba? Abin da take tambayar kanta kenan, saboda da suka fito break kuwa kasa komawa ta yi saboda yadda ta jikkata matuƙa. Idanuwanta kansu sun jima sun canza launi, ta tabbatar ko da ta koma ba abin da za ta iya ganewa, don haka zamanta a class ɗin ba shi da wani amfani. Jin kaɗan kuwa kuma ta miƙe ta fara zarya a wurin da take. Gashi duk 'yan sashin nasu sun koma class, sai ita kaɗai da ta kasa komawa. Abin da ya fara faɗo mata a rai shine kar ta nemi taimakon kowa, abin ya zama mata wani abu. Ta fita ta hau tasi ta koma, ta fita ta hau tasi ta koma gida kawai. Haka kuwa ta yi cikin tafiya mai kama da jan kafa ta nufi gate ɗin, ta fita daga makarantar gaba ɗaya. Juyawar da za ta yi kan titi ta fara yi ya sa ta saurin ja da baya. Ta jingina jikin bangon gate ɗin tare da rintsa idanu. A hankali mota ƙirar Marsandi automatic ta biyo kyakkyawar kwaltar fita daga NBC University ɗin. Har ta gifta a hankali kuma sai ta dawo tare da tsayawa cak a daidai inda take tsaye. Glass ɗin motar na gefen damar ya yi ƙasa a hankali. "Yar amana," wadda ke jan motar ya faɗa. Kamar daga sama ta ji an kira sunan nata. Ta yi saurin buɗe idanunta suka haɗa ido da shi. Ya kauda faffaɗan glass ɗin idonsa sannan ya tabbatar ita ɗin ce. Ya buɗe ƙofar motar ya fito cikin ƙarfin hali ta ce, "Na'am Usman." Ya dubi agogon hannunsa ya ce, "Kun koma break kuma lokacin tashin ku bai yi ba, me kike yi a nan?" Bata iya bashi amsa ba. Ya ƙara da cewa, "Da alama ma akwai wani abun da yake damun ki." Ta girgiza kai da cewa, "Babu komai, na fita ne zan siyo wani littafi ban samu ba, kuma gashi har an koma daga break, shine nake tunani ban san yadda zan samu na kare kaina daga lecturer nan namu ba." Ya fuskance ta da kyau, ya ƙare mata kallo. Ita kanta ta san bai yarda da abin da ta faɗa ba. Ya ce, "Kada ki bar zuciyata ta fara ƙaryata ki a karon farko, don Allah ki faɗa min gaskiya." Ta ce, "In gida zan koma, kaina ne yake min ciwo, ba zan iya jurewa ba har sai an tashi." Subhanallahi, subhanallahi. To amma me yasa baki samu waɗanda abin ya shafa a cikin makarantar ku ba su taimaka miki? Akwai masu kula da lafiyar ɗalibai fa, ko kin manta ne? Amma tun da ke riga kin fito, shiga mu je ko. Ta girgiza kai cikin murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ba na son na katse maka inda zaka je, kawai kar ka damu, zan hau tasi ya kai ni gida." Ya gyara tsayuwa ce, "Na tafi? Ina ganin ki a cikin wannan hali in barki a haka? Ke kin san yadda kika zama kuwa? Ko da mutum bai san ki ba, ya san kina cikin matsanancin hali. Ki zo mu je da sauri, rashin lafiya ba abin wasa ba ne." Da ƙyar ta motsa gami da takawa tana mai rintsa idanu. Tare suka shiga motar suka bi hanya. Sai dai maimakon ya bi hanyar gidansu, sai ya juyar da motar ya bi wata hanya ta daban. Bata ce masa komai ba, shi ma kuma bai ce mata komai ba. Juyowa kawai ke yana kallon ta lokaci zuwa lokaci cikin tausayawa. Tun da suka ta shiga motar sai ta ji ta sami nutsuwa saboda kyakkyawar yanayin da take da shi a cikin motar, ga sanyin AC da ke dukanta ya sa ta ɗan samu sassauci. Jimawa kaɗan ya juyo Ya jawo wayar sai duba lambar da yake son kira tare da kiranta ya kara a kunnensa. Jin kaɗan ya amsa, "Hello antina, ya kike? Lafiya ƙalau wallahi. Dan Allah anti, kina office ne yau?" "Eh, ina." "To dan Allah ganin zan zo miki da patient yanzu, ki duba ta." "Okay, sai ka zo." Ya rufe maganar tare da ajiye wayar a inda take tun da farko. "Wai Usman, ina za mu?" Ta tambaya da kyar. "Wurin likita za mu je a duba ki kuma a baki magani saboda kina buƙatar hakan," ya faɗa tare da binta da kallo, sannan sanda ta rintsa ido da alamun ƙarfin ciwon na ratsa na daɗa bin jikinta, ya ce, "Sannu." Gyaɗa kai kawai ta. Bayan sun isa an mata ‘yan tambayoyi, likitar ya ba ya rubuta mata magunguna a take. A nan kuma Usman ya siya mata aka ba ta ta sha, sannan aka haɗa mata da sauran abubuwa da ƙarin ledar ruwa. Bayan an gama komai can sun fito, da alama Usman yana da wata alaƙa da likitar, ganin yadda suke hira, tabbas akwai sanayya mai ƙarfi tuntuni tsakanin su. A karo na biyu da ta tuƙa mota, kai tsaye gidansu Nusaibar ya nufa. Tun a hanya alamun warwarewa ya fara bayyana ga Nusaiba. "Gaskiya likitan nan tana da kirki kuma ƙwararriya ce, ta burge ni matuƙa," Nusaiba ta faɗi hakan. Dr. Zalihat kenan, ‘'yar ƙanwar mahaifiyata ce. Kafin na zo garin nan ma sanda ina Kaduna, ita ce take ƙoƙarin komai har na samu admission. Waya kawai ta yi min ta ce na taho. Kin ga ashe lallai ita ce ta baki magani, ga har kin fara samun sauƙin kanki tun ba a je ko ina ba. Ta yi murmushi kawai ba tare da ta ce komai ba har suka iso gidan nasu. Hon ɗaya tafkeken gadin gidan ya fara buɗuwa. Usman ya wuce har harabar gidan, tare suka fito, miƙa mata magungunan nata ta karɓa tare da cewa, "Ya kamata mu je cikin, na san abba na ma ya dawo. Ina so a yau ya ga wadda duk sanda na shiga masifa Allah ke turo shi ya taimake ni. Kar ka damu fa, abba ba shi da matsala." "To na ce miki yana da matsala ne ko an ce miki na tsorata ne?" Ya tambaye ta yana kallanta. Ta ce, "Au, na ji wani dumdum ne, na ɗauka bugun zuciyarka ne." Ya girgiza kai tare da cewa, "Sai dai in bugun zuciyarki." Suka yi dariya tare suka jera ya zuwa cikin gida. Zaune yake a falo shi kaɗai riƙe da jarida yana karantawa. Sallamar tasu shi ya saurin juyowa tare da tambayar lafiya, ya amsa sallama. Sai da suka zauna sannan ta ce, "Abba, ciwon kai ne ya tasar min a makaranta, dole ta sa na dawo. Wannan shine Usman, shine ya taimake ni, sai da ya kai ni wurin likita ta bani magani sannan muka taho." Fuskar shi ta ɗan canza, ya ce, "Sai da na tambaye ki, ai na san da wani abu ɗazu, amma kika ce min babu komai. To yanzu ya jikin, da sauƙi ko?" "Abba, likitan tasa ƙwararriya ce, daga shan magani na samu sauƙi." Ta faɗi haka Abba ya juyo ga Usman ya ce, "Malam Usman, mun gode sosai, tana yawan zancen ka, abinda na kasa ganewa shine ya kuke da ita ne?" Usman ya yi saurin duban Nusaiba wacce ke girgiza masa kai alamun kada ya faɗa. Anya kuwa hakan daidai ne? Faɗa abinka kawai, ka ji ta, ai so ba abin ɓoyewa ba ne matuƙar da gaske ake yi. To ko ba haka ba ne masu sauraro? To mu je dai zuwa, ko ma yaya amsin take gare ku masu sauraro. Ni dai na san so ba abin ɓoyewa ba ne. Ya bi ta da kallo kawai tare da kasa cewa komai. Zuwa can sai saurin miƙewa ba tare da ta ce komai ba da ɗaukar ledar magungunan da sauri ta nufi ɗaki. Duk suka bi ta da kallo. Abba ya dawo da dubansa ga Usman, ya murmushe ce, "Oke, yi shiru abinka, na gane ai. Na gama fahimtar komai." Ya ɗan kwantar da kansa ya ce, "Kai ma a makarantar tasu kake?" "Eh Abba, makarantar mu ɗaya. A NBC University nake, sai dai iyayena ba a nan suke ba gaskiya. Kuma ba a garin nan aka haife ni ba, ni ɗan Kaduna ne, karatu ne ya kawo ni Kano. Ina makarantar ilimin kasuwanci matakin digiri na biyu a yanzu haka a nan nake. A nan makarantar Allah ya haɗa mu da 'yar amana." Usman ya kai ƙarshen maganarsa kansa na ƙasa. Abba ya dago kansa kaɗan daga kan kujerar ya ce, "Kana son ta kenan?" Cikin gyaɗa kai ya ce, "Eh Abba, Kuma ita ma tana so na sosai, na tabbatar da haka ai. Kafin ya ƙarisa, Abban ya ce, na tabbatar da haka ai, ni ma na sani. Abba ya faɗi haka tare da ɗorawa yana mai nuna Usman ya ce, na tabbatar tunda har 'yar amana ta saurare ka har ta yadda da kai, to babu aibu a tare da kai. Kai ne kaɗai na ba wa dama saboda 'yar amana. Duk wanda 'yar amana ta yadda da shi, na yadda da shi. To daga yau na baka amanar ta a ko ina, ko ba a nan ba, ko ina raye ko da bayan raina. A hankali Usman ya ɗago kai ce, insha Allahu Abba, na yi maka alƙawarin riƙe ta amana, kuma har ƙarshen rayuwata zan riƙe 'yar amana amana. Abba ya ɗago kai yana mai cewa, haka nake son ji daga gare ka. Ƙarasa makarantar ku shine damar ku ta ƙara fahimtar juna. Zan nemi ganawa da iyayenka, amma ba yanzu ba tukunna, kaji? Na gode sosai Abba, zan tafi. Usman ya faɗi haka sun da ya miƙe, gyaɗa kai kawai Abba ya yi, sannan Usman zuya ya fice zuciyarsa cike fal da farin ciki. Kai tsaye motarsa ya nufa, ya zaro kiɗin motarsa, murmushi kawai yake ya tashi fuskarsa. Daidai lokacin ne Farida ta fito daga cikin motar da ta tsaya ba da daɗewa ba. Ta yi turus tana duban Usman. Kai, me wannan banzan yake yi a gidanmu kuma? Ta tambayi kanta sanda suka haɗa ido da shi. Ya dai kina mamakin ganina a gidanku ne? Ta ɗan yi ƙaramin tsaki ta wuce. Sai da ta yi nisa da shi can, ta ɗan yi nisa ta juyo tana mai duban raini. Ya tuntsire da dariya, ya girgiza kai cikin ƙasa-ƙasa da murya yadda ya tabbatar babu wadda zai ji, ita ma ba za ta ji ba, ce, jarababbiya makirarriya. Gaskiya albasa ba ta yi halin ruwa ba. Ya buɗe motarsa ya shiga tare da juyawa ya fice. Yana tuno abin da ya faru, ya girgiza hannunsa ya cikin salon celebration yana murna. Ya juya da motarsa zuwa fita daga shi daga gidan, ya bi layin shimfiɗaɗɗiyar kwaltar da ta yi dama. Yana cikin tafiya ne wayarsa ta ɗauka ya dawo da hankalinsa gare ta tare da janyo ta da sauri sanda ya ga sunan ‘yar amana a kan screen ɗin. "Hello ‘yar baiwa," ya faɗi haka sanda ya kai wayar kunnensa. "Ɗan baiwa, wai dan Allah ya kuka yi da Abba ne? Me ka faɗa masa?" Ya murmushi ya ce, ni dai gaskiya na faɗa masa, ko kina zaton zan yi masa ƙarya ne? A ɓangaren ta da take tsaye daga can ta tako zaune bisa gadonta take shingida ta ce, to me ka ce masa? Sai ya ce, to da ka ce masan hakan me ya ce maka? Ya ce bai yarda mu ci gaba da tarayya da ke ba. Ta zaro ido ta ce, ban gane me kake nufi ba. Ya murmushi ya ce, cewa yayi sai dai idan har na yarda zan riƙe ki da amana har abada. Ni kuma na tabbatar masa da hakan. Sai ya ce ya amince da soyayyar mu kuma ya bani ke matsayin matata. Ta saki wani irin ƙayataccen murmushi tare da cewa, na gaya maka Abba ba shi da matsala, musamman idan a kaina ne. Gaskiya na shaida hakan. Bayan nan kuma yana da kirki, sannan yana ƙaunar ki sosai. Usman ya faɗi haka kamar mai shirin yin dariya. Na sai bata ce, bari in barka, yanzu haka na san tuƙi kake, kada jami'an tsaro su kama min kai. See you next time. Okay, amma fa kin san me? Ya tambaye ta. Da sauri ta ce a'a. Ya ce, maganar da kika yi ɗazu gaskiya ne fa. Kafin fa mu shiga gidanku baki ji yadda kirjina yake dukan uku uku ba. Nusaiba ta kyalkyale da dariya ta ce, shi ma dariyar yake yi. Ya kau da wayar daga kunnensa. Ita ma sautin dariyar ta ci gaba da tashi ƙasa ƙasa sai Usman kawai. Akwai ka da barkwanci, ta faɗi haka cikin dariya. Washe gari Abba hana Nusaiba zuwa makaranta yayi saboda cewar ta bari sai ta warware tukunna. Hakan ya sa Farida ce kawai ta je. Tun lokacin da motar ta dawo da ta shigo, ganin ita kaɗai ce ya sa babu wadda ya saurare ta a ɗaliban makarantar. Kamar kullum yau ma ɗaliban ne ke kaiwa da komowa kafin shiga fara lecture. Da yake ba ta mutane ba ce, ba ta yi musu sannu ba, bisa wani ɗan dandali ta zauna. Duk ɗalibin da suka haɗa ido sai dai ta ga ya zabga mata harara, ta kau da kai, da alama akwai masu son su tambaye ta ma wani abin. Abin da ya hana 'yar amana zuwa, amma bata ba da damar haka ba. Jin kaɗan doguwa jin kaɗan ɗagowa kawai ta yi ta ga Usman a tsaye a gefenta.
Ya ɗora ƙafarsa ɗaya a bisa kan dandamalin da take zaune, ya kau da kai kamar ba dan ita ya zo ba. Ta taɓe baki ta ce, "A nan kuma? Ko na yi maka kama da ita ne?" To ba ita ba ce, bata ma zo ba yau, sai ka tafi. Na sani ai, saboda ta faɗa mini ba za ta zo ba, kuma zan tafi, amma yanzu wajen ki na zo. Ya faɗi haka ba tare da ya dube ta ba sosai, sannan ya ɗora da cewa, "Kin daɗe da shigowa, ni kuma yanzu na shigo. Amma sai gashi ina shigowa jama'a suka rufe ni da tambayar cewa ina 'yar amana, me yasa bata zo ba, duk da cewa bai fi sa sau uku ganina da ita ba. Abinda na fara tambayar kaina shine me yasa ke ba su tambaye ki ba sai ni? Da kuma na ƙara yin tunani sai na ga daga ke ne ba su ba. Ta yaya ma za su tambaye ki, ba ki ɗauke su da muhimmanci ba?" Ta taɓe baki ta ce, "Ta yaya ma zan saurare su? To sai me kuma? Ka gani fa, ka sani ban damu da wani ba, shi yasa ban yarda da wani ya dame ni ba. Idan kuma aka ci gaba to komai zai iya faruwa." Usman ya jefa kafarsa da ke kan dandamalin, ya ɗora ɗaya kafar ta daban, ya ce, "Farida, ba ki da kirki ko kaɗan." Ta gyaɗa kai cikin salon raini ta ce, "Ni fa ba na son raini, kuma ba ki da mutunci." Ta amsa da cewa, "Of course, haka nake." Cikin murmushi ya girgiza kai, juyar da kansa facing cap ɗinsa gefe ya ta koma kallon baya, ya dube ta sosai ya ce, "Ban san ko me yasa ba, ban san dalili ba, amma ga dukkan alamu duk bala'inki da gayyar masifarki ba akan kowa ba ne, akan yar amana ne. Kullum burinki ki kuntata mata, ki tunzura ta, ki takura mata, sannan ba ta da burin da ya fi ita kuma ta kyautata miki. Alhali kuma ita tana ƙaunar ki, tana son ki, ba ta son ta ga ɓacin ranki, kuma ta tsani ta ji an kushe ki ko da kuwa an taɓa ki. Takan iya ɓatawa da duk wani mai neman kushe ki. Abin da na kasa ganewa shine me yasa kike mata haka?" Shiru ta ɗanyi kamar ba za ta ce komai ba, zuwa can ta ce, "Wai wace ce ‘yar amana? Kana nufin Nusaiba wai? To ka je ka tambaye ta mana, za ka tsaya tambaya ta?" Ta ƙara yin shiru, da yake ko ta ƙona mata rai yayi, don ta fi son idan ta faɗa ta ga ya ji haushi. Ya sake sauke ɗayan ƙafarsa ya sa ɗayan. ‘Yar amana ba ta son duk maganar da za a faɗi aibunki. Amma ai ya kamata ki rinƙa tunawa cewa ‘yar uwarki ce. Abin da kike mata ba komai yake ja miki ba face zubar da mutuncinki a idon mutane, domin kowa ya san ‘yar amana ba ta da aibun da za a yi mata wulaƙanci da kike mata nan. A fahimtar ka kake ganin haka, amma na san ko da ni ce sarauniyar marasa fahimta, ya ce a ce na san wace ce Nusaiba tun tsawon shekaru 20 da muka yi. Kai yaushe ka haɗu da ita ma da har za ka ba da labarinta? Ta kai ƙarshen maganar ta game da ɗan jan dogon tsaki. Ya tsani ya ji an yi masa tsaki, hakan ya sa ya saurin duban ta lokaci guda kuma ta ƙare da cewa ta gabanta ya ce, "Kin iya tsaki matuƙa. Da a ce yadda kika ƙware wajen iya tsaki haka kika ƙware wajen iya magana da sanin martabar mutane da darajar ɗan adam, da an ji daɗi. Ni dai ba dogon zance na zo ne ba, kawai na zo na sanar da ke ne ki bi a hankali da rayuwa, ki daina wulaƙanta mutane da nuna ɗagawa, saboda wata rana za ki yi da na sani, don kuwa ba kowa zai jure ba. Ita kanta 'yar amana ina jiye miki tsoronta." Bai kai ƙarshe wata ce, "Za ka zuga ta ta zo ta da ke ne a tunda kana tare da ita." "'Yar amana ai bata yi kama da waɗanda za ta ɗau zuga ba. Amma kada ki kuskura ki kai ta bango, saboda duk mai haƙuri bai iya fushi ba. Ni fa na ga misalin haka daga gare ta." Ya faɗi haka yana duban ta. Kana ta ce, "Kana bani shawara ne kenan ko kuma me?" Ya ja da baya tare da murmushi ya ce, "Ba shawara ba ne, gargaɗi ne." Ya juyo facing cap ɗinsa ta gaba, sannan ya dawo yadda take, ya bar sashin nasu gaba ɗaya zuwa nasu ɓangaren ya nufa. Hararar ta bi shi da shi, kana ba ƙaramin ba ta haushi ya ba, kai banda ma Nusaiba banza ce ita, ta rasa masoyi sai wannan? Ko da yake har abada ba za ta iya yin zaɓin da ya dace ba, duk sanda ta tashi zaɓe, zaɓen tumun dare take yi. Allah sarki. Ta faɗa a fusace, ta ja tsaki, ta mai da kanta ga littafin Nobel da ke hannunta. Haka ta ci gaba da gudanar da al'amuranta, ba ta taɓa duba ga cewa tana aikata kuskure ba ne, bare kuma ta kawo abin da zai gyara. Kullum gani take yi abin da take yi shine daidai, shi ya fi dacewa da ita. Bayan watanni 3 daidai, misalin ƙarfe 9 na farar safiyar da ta zo da yanayin sanyi matuƙa. Iska mai korewar sanyi ce kawai ke kaɗawa ta ko'ina a ko'ina. Tsaye take a tsakiyar tamfatsetsiyar falon alfarmar da alama ta ƙagara da ganin sun tafi. Shigar sanyi ce a jikinta, kai da ganinta kasan ta shirya masa. Doguwar riga ce har ƙasa, launin ja mai kauri ce wacce za ka iya biyo tsakiyarta tun daga ƙasa har zuwa sama da za a iya zuge shi babu, wadda hakan ya sa yanayin rigar ya zama kamar after dress. Kanta sanye yake da hula wacce aka rufe ta da jan mayafin da ta naɗe shi tare da sakinsa ya sauko zuwa kafaɗarta. Ƙafarta ma jan takalmi ne mai ɗan tudu amma ba sosai ba, sai gilas mai faɗi da ke idonta wadda ke da tasirin ƙarawa fuskanta kwarjini, sai kuma rundumemiyar jakarta yana hannunta. Salon ƙayatacciyar shigarta kenan a yau, 'yar amana. A hankali ta fito daga cikin ɗakin nasu yayin da ta yi saurin binta da kallo. Ya ce, "'Yar amana, har yanzu ba ku tafi ba dama?" Ta yi saurin gyaɗa kai tare da cewa, "Eh, Farida nake jira mu tafi." Ya juya ya dubi ƙofar ɗakin nasu ya ce, "To me take yi ne har yanzu bata fito ba? Banda iskanci, ƙarfe 9 har ta gota fa. Ke Farida, Farida!" Ya kira sunanta da ƙarfi. "Alhaji, lafiya kake ta faman zabga mata kira haka?" Momi ta tambaye shi sanda take zama. Sannan mai Faridar kuma ta fito. Ya dube ta ya ce, "Ki zo ku wuce ku tafi mana. Ƙarfe 9 fa, me kike yi kenan? Kullum sai kin ɓata muku lokaci, kin ja kun makara." "Abba, na gama fa, jakata ne da sauran abubuwa kawai zan ɗebo mu tafi," ta faɗi haka. Ya gyaɗa kai ya ce, "To okay, ki sauri ki fito ku tafi. Ga Nusaiba nan inda take tsaye tana jiran ki." Hannu cikin aljihunsa ya zaro makullin mota, sai ƙyalli yake, ya miƙa mata ba tare da gardama ba. Ta sa hannu biyu ta karɓa tana mai juya shi. Ya ce, "Makullin motar ki ce sabuwa da na siyo miki. Ki je direba ya nuna miki ita, ki hau ki tafi. Daga yau ba sai kin jira ta ba. Ita duk sanda ta shirya sai ta je direba ya kai ta." Farida, Momi har da ita kanta Nusaiba duk binsa suka yi da kallo. Idanun Farida suka fito waje kamar za su faɗo ƙasa. Nusaiba ta buɗi baki za ta yi magana, ya girgiza mata kai da cewa, "Ki wuce, bana buƙatar ki ƙara wani magana ko ki ce min wani abu a nan, ki tafi abinki." A hankali ta juya tana mai duban Momi da Farida ta fice. Lokaci guda kuwa ta yi arba da motar ta, sai ta ji motar ta yi mata. Sanda ta fice ta bi kwalta ko sai ta ji motar ta shiga ranta matuƙa, gashi ita ta dace da motar sosai. Motar ta yi mata kyauta, kamfanin motar babu magana. Gaskiya Alhaji, baka so a zauna lafiya, baka ba wani, kana ba wani sai ba komai. Ka ba wani sai ba mota, ita Faridar fa? Momi ta faɗi haka game da kau da kai. "Zan ba ta mana, amma sai ranar da na ji na yarda da nutsuwarta. Ba wasa ba ne. Bare tuƙin mota a titi ba wasa ba ne, bare kuma in je wannan ba ta mota. Ina zan duba na gani."
Ya faɗi haka tare da sa kai ya fice. Farida kuwa bata iya cewa komai ba, dawowa ta yi falon kawai ta kwanta bisa kujera ta rushe da kukan takaici. Take kuka mai ban haushi kamar wadda ta haukace a wannan lokacin. Anya kuwa, ko ku masu sauraro, abin nan an yi adalci in aka yi haka? Lallai da wani abu a ƙasa, ko ma dai me ma ji magani, mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura. Sautin kukan nata ya ci gaba da tashi tsawon lokaci, babu wani alamun cewa za ta daina. Sai ki yi haƙuri ki tashi ki tafi. Ki yi haƙuri kin ji ko? Momi ta faɗi haka, sai zuwa can ta ɗago kanta ta ce, na tafi, na tafi ina momi? Ai wallahi ba zan je ba momi, kada ki yi mamaki ma idan na ce daga yau mun yi baibai da makaranta. A hankali momi ke bin Farida da kallo ta ce, wannan bai kai dalilin da zai sa ki ce kin daina zuwa makaranta ba. Ko ma dai me, akwai 'ya'ya da yawa waɗanda ba su da rabin gatan da kike da shi. Ki ɗauki abin da ya faru a matsayin wani abu kawai. Duk sanda kike faɗin haka nakan ji raina na ɓaci fiye da kowane lokaci. Shin ni ba 'ya ba ce? Abu bai taɓa yi min wani abu don kyautatawa a gare ni ba. Idan ina kuka bai damu ya share min hawaye ba. Babu ruwansa da damuwata a lokacin kuwa. A cikin haka dole ne akwai dalili. Momi, me yasa haka? Ta faɗi haka sanda ta dubi momi da kallo da jajayen idanuwanta da sun riga sun rina. Ɗan ƙaramin rikicewa ta yi don ta rasa ma abin da za ta ce mata. Lokaci guda ta dube ta ta ce, ke babu wani dalili, idan ma akwai to ni ban sani ba. Abin da kawai nake so da ke, ki watsar da wannan tunani, ki saurin miƙewa ki koma ki tafi makaranta. Ta yi saurin girgiza kai tare da cewa, ina, abin ya wuce. Wanda zan wannan ba abin da zan iya watsar da shi bane ko kuma na manta. Amma dai ki sani ni ma mutum ce, ƙwaƙwalwa ta ce da ni kamar ta saura, kuma zuciya ce a ƙirjina. Don haka ina zafin abin da ake yi min yake, dole na je shi. Wallahi duk ranar da kika waye gari kika ga na haɗe zuciya na mutu ko kuma na kamu da ciwon zuciya, to laifin Abba ne. Ta ja da baya tare da juyawa ta bar falon. Momi ta bi ta da kallo, lokaci guda ta miƙe ta fara kaiwa da komowa cikin falon, da alama akwai abin da take tunani. Misalin ƙarfe 1:30 tsaye take a jikin motar ta, ta jingina ita ta hannunta riƙe da wani ɗan littafi tana nazarinsa. Gefe guda kuwa ɗalibai ne ke ta azamar barin makarantar. Kai, kasancewar an tashi. To me yasa ta ɗago kai haka? Dafa ta aka yi ta juyo. Wace ce ta dafa ta haka? Yar amana, ashe kin yi sabuwar mota? Wallahi Aisha, kin ganta ba? Yar amana ta faɗi haka. Wace ce Aisha? Wata ƙawarta ce wacce aka kira Aisha ta daga kai. Allah ya sanya alheri, amma ki yi haƙuri fa na zo a latti. Da murmushi ta ce, a haba, baki makara ba wallahi, na gode sosai. To sai gobe ƙawata. Okay, thank you. Suka rufe zancen. Aisha ta juya ta bar wurin. Bari dai ka gani na bar karatun littafin nan na tafi gida. Idan na je na ƙarisa. Ta juya tare da buɗe motar za ta shiga. Wata mota kuwa irin nata ash color. Gaskiya abbanki ya san abin da ya dace da ke matuƙa. Ta san ko muryar waye, hakan ya sa ta fasa buɗe ƙofar motar a hankali kuma ta juyo da murmushi a fuskarta ta dube shi ta ce, kai kuma in dai wajen zuzuta abu ne ka gama ƙwarewa. To ya ka ganta? Ko na baka kin ne? Na baka ita. Ta tambaye shi, ya ce, na isa, to ga ki kaɗana. Ya saki murmushi sosai ya ce, ke ma kin san dole zan ɗana ai, amma ba yanzu ba saboda tare muke da abokina za mu tafi wani waje. Muna sauri ne, sai dai next time. Ta gyaɗa kai kawai tare da juyawa ta shiga motar. Ya mai da ƙofar ya rufe mata tare da ɗaga mata hannu, ita mata mayar masa da martani. Ya bi ta da kallo har sai da ta fice daga sannan ya kira sunanta.
Kamar yadda ya saba a koda yaushe, 'yar amana. Fincikar hannunsa kawai ya yi a ƙirjinsa, farin cikinsa ya sa shi saurin juyowa. Tsabar wulaƙanci, ka bar ni ina jiran ka tun ɗazu, ka sa ni ina zaune, ka san kuma sauri muke yi. Usman ya harare shi ya ce, "Tsinka min dalla, sake min hannu, za ka zo ka wani riƙe min hannu, banda kai, banda ma kai ne, me yasa ma zan abin nan, ai da duka zan rufe ka da shi." Khalid ya riƙe ƙugu ya saurin cewa, "To me yayi zafi haka?" Usman ya gyara hannun rigarsa ya ce, "Sai ka jaraba za ka gani ai da idonka." "To na ji dai, mu tafi dan Allah," Khalid ya faɗi haka sanda ya juyo tare da nufin luntsumemiyar motarsa ƙirar Toyota Prado. Tunda ta dawo ta lura da yanayin Farida ta canza matuƙa, dan ba haka take ba, ta san da dalili shi yasa bata kula ta ba, domin da alama kaɗan take jira. Can misalin ƙarfe 7:30 na dare, zaune suke bisa kujeru a zagaye da falon, kowa na harkar gabarsa kamar yadda aka fi sabawa. Yawancin lokuta sukan saba da zaman hakan. Da sauri ya fito daga ɗakin nasa cikin shiga ƙayatacciya tamkar mai shirin zuwa wani wuri. "A Alhaji, ina zuwa haka kuma na ganka?" Momi ta saurin tambayarsa haka. Fiskarsa a faɗaɗe da murmushi ya ce, "Akwai meeting da za mu yi a can kamfani na da manyan ma'aikata na, sakatarori da sauransu. 'Yar amana, tashi mu je, a karon farko yau za ki ga yadda muke gudanar da ayyukanmu." Da sauri ta ɗago kai ta bi shi da kallo kafin ta ce komai Momi ta ce, "Ku je da ita mana, a matsayinta na mace, me ya haɗinta da nan? Ke kika sani ko daga nan na gabatar da ita a matsayin shugabar kamfanin? Tashi mu tafi," ya faɗi haka sanda ya dawo da dubansa ga Nusaiba, wacce har yanzu ke dubansa kawai ta ce, "Amma Abba, har Farida za mu tafi da ita ko?" "Banda ita, ke kaɗai na ce ki tashi mu tafi." Kafin ya kai ƙarshen maganar Momi ta ce, "Me yasa?" Saboda ita ce babba, ba Farida ba, kuma ba ƙarama nake magana ba. Ƙarama kuwa a ko ina in akwai babba to ba a magana da ƙarami. Don haka babba ake gabatarwa kafin ƙarami ya biyo baya. Saboda ba ta son yi musu musu yasa dole ta miƙe ta tashi suka bar gidan. Tafiyar mintuna 20 suka yi suka iso katafariyar masana'antar, kai tsaye zuwa ofishin faffaɗar ofishin da suke taron. Shigowarsu ya sa kowa miƙewa har sai da suka zauna sannan kowa ya zauna. Kai tsaye kuma suka shiga abin da ya tara su. Sai babin su kawai take yi da kallo tana mamaki. Sai da suka gama tsaf sannan Abba ya dube su ya ce, "Za ku yi mamakin ganin mu mu biyu a yau. Ina mai farin cikin gabatar muku da ‘'yata Nusaiba." Ya yi nuni da ita, waje ya kaure da tafi a karo na barkate. Can kuwa gidan nasu suka gidan suna fita, Farida ta miƙe za ta bar falon. Da sauri Momi ta ce, "Ki yi haƙuri Farida, dama ya za a yi, dole zan ci gaba da haƙuri har zuwa sanda zai ƙare na ɗauki mataki." Momi ta yi saurin tambaya, "Ƙwarai kuwa, misali idan na mutu ina ji dai ai shi kenan ko?" Farida ta faɗi haka. Momi ta zaro ido ta ce, ta zaro ido tare da maimaita abin da Farida ta faɗa cikin salon nazarin gano abin da take nufi. Sai misalin ƙarfe 9:30 na dare motar da suka fita da ita ta tsaya a bakin gate ɗin tamfatsetsen gidan. Hon ɗaya mai gadi ya fara buɗewa. A hankali motar ta shigo cikin gidan kai tsaye zuwa inda sauran motocin suke. Kusan 9 suka wuce kuma suka wuce zuwa cikin gidan. A falo suka yi sallama, ta wuce ɗakinsu, shi ma ya nufi nasa. Farida ke kwance ba kamar kullum ba, don yau ba Nobel a hannunta ko kaɗan, idanunta babu alamar bacci. Sallamar Nusaiba ta sa ta dawo bakin gado ta amsa sallamar da ƙyar ba tare da ta juyo ta dube ta ba. Nusaiba ta zauna bakin gado ta ce, "Farida, baki bacci ba?" A karo na biyu ba tare da ta dube ta ba ta ce, "Ban yi ba." Jin kaɗan ta miƙe ta wuce ta ɗauro alwala ta dawo ta yi sallah. Bayan ta idar ne ta juyo ta Sake duban ta, Farida har yanzu babu bacci a tare da ita, da alama ta shiga tunani mai zurfi. Da sai bata mayar da kanta cikin salon nazari, lokaci guda kuma ta kau da kai tare da miƙewa ta nufi wata 'yar ƙaramar kwaba da ke nesa kaɗan da doguwa. Ta zaro 'yar ƙaramar lokar da ke wannan kwabar, ta ɗauko ɗan kyakkyawan makulli, ta mayar da lokar, ta miƙe ta yi waje. Kai tsaye ɗakinsa ta nufa da sallamarta ta shiga. Ya yi saurin binta da kallo, yana zaune bisa darduma, da alama shi ma yanzu ya idar da sallah. "Yar amana, lafiya? Me ya faru kuma?" Sai da ta zauna a gabansa ta ɗago hannunta riƙe da makulli sannan ta ce, "Abba, ka yi min kyautar mota, na ji daɗi matuka. Amma ka yi haƙuri, na zo sanar da kai cewa duk da yau ne ranar farko da na hauta, kuma daga yau ba zan ƙara hawa ba." Ya sake dubanta da alamun mamaki ya ce, "Saboda me? Ko dai bata yi miki ba ne a sanja miki?" Ta girgiza kai ta ce, "Ba haka ba ne Abba, babu kyautar wani abu da na samu wadda na ji daɗinsa kuma ya burge ni kamar wannan. Amma ya zama dole na haƙura da ita, saboda hakan shine kaɗai maslaha. Na gode sosai Abba, ga makullin motar nan." Ta ajiye a gabansa tare da yunƙurin miƙewa. "Baki taɓa juya baya ga duk abin da na yi miki ba sai yau, me yasa?" Ta koma ta zauna ta ce, "A duk sanda za ka yi abu ka rinƙa tunawa cewa ‘ya'ya biyu gare ka ba ɗaya ba. Rashin daidaito a gare mu hatsari ne babba a gare ka a gaban Ubangiji, ni kuma ba na so na zamo silar hakan." Yana duban ta ce, "Zan iya cewa na miki kyauta kin dawo min da ita ko?" "Ba haka ba ne Abba, yanzu zan iya karɓa matuƙar ita ma Farida ka mallaka mata nata. Kin yarda a bata?" Ya tambaya yana dubanta. Cikin al'ajabi bakin ta ya maimaita abin da ya faɗa. Duk da sautin bai fito ba ta ce, "Me yasa sai na yarda? Ko a lahira wani na cin albarkacin wani. To ai sai dai ta ci albarkacin ki, amma ba don ta cancanci riƙe mota yanzu ba." Ya faɗi haka. Cikin gyaɗa kai ta ce, "Ni dai in dai don tani ne na yarda." Ya miƙe tare da takawa kaɗan zuwa ma'ajiyar sai ɗauko makulli tare da dawowa ya bata. Da murmushi ta karɓa tare da cewa, "Mun gode Abba, Allah ya ƙara arziki." Ya amsa tare da cewa am. Ya miƙe ya da ya zauna, ta miƙe ta bar ɗakin cikin matuƙar murna da farin ciki. "Farida, Farida," ta kira sunanta sanda ta tsaya bakin gado tana kallon ta. Lokaci guda kuma ta zauna. Farida ta ɗago kai tare da tashi zaune ta ce, "Wai meye ne kike ta kira na haka ni?" Sai bata miƙo mata sabon makullin mota tana murmushi ta ce, "Gashi Abba ya ce a kawo miki, na sabuwar motar ki ne kuma mallakin ki." Bata karɓa ba sai binta kawai ta da kallo. Lokaci guda ko jin kaɗan ta girgiza kai ta ce, "Ba zan karɓi makullin nan ba." "Ba za ki karɓa ba kuma me yasa dan Allah?" Na sai bata yi saurin tambayar ta. Farida ta ce, "Tausaya min kika yi ko? Shine kika je kika roƙa min Abba dan ni ma ya yi mini irin kyautar da ya miki. To a haka shine abu mafi takaici a gare ni. Idan na karɓa hakan na nufin ke ce kika yi min kyautar ba shi ba, ya baki ne ke kuma kika bani. Me aka yi kenan?" Sai bata ci gaba da binta da kallo kawai, jin kaɗan ta ce, "Taurin kanki yawa yake da shi, har ya kai kina son abu amma ba za ki amsa ba saboda ya zo daga gare ni. Idan ba haka ba ne me yasa kika damu?" Farida ta yi saurin cewa, "Kada ki ɗauka damuwata akan mota ne, saboda duk inda nake so na je da mota ba wadda zai hana ni a cikin gidan nan. Damuwata akan rainin hankalin da ake yi min daga abin da yake faruwa a 'yan kwanakin nan ya sauya nazarina da tunanina, kamar ƙarya ne kawai ake yi a cikin gidan nan. Wallahi wannan shine na ƙarshe. Duk ranar da na ƙara tunanin ƙiyayya ta kuru-kuru a idon Abba na gani, to daga wannan ranar komai ya zo ƙarshe. Zan tada bala'i ba dan Allah ba sai na ji dalili." Farida ta kai ƙarshen maganar ta sanda ta koma da baya ta kwanta. Nusaiba ta bi ta da kallo, fuskanta ta canza sosai matuƙa, ta kuma fashewa da kuka. "To ni yanzu ya kike so na yi da wannan makullin?" "Oho, ni dai na faɗa miki ki mayar masa. Idan ya ce me yasa, ki ce ni ce na ce miki ba na so." Farida ta faɗi haka. Sai bata girgiza kai ta ce, "Ba zan iya ba gaskiya, zan ajiye su duka.
Ba zan ƙara hawa tawa ba har sai san da kika sauko kika amshi taki. Ta miƙe ta ajiye makullayen motan, ta bi makekin shimfiɗaɗɗen gadon nan nasu ta kwanta. Bayan kwanaki 4 da faruwar hakan, kasantuwar yau Asabar ce babu makaranta, ya sa dukkaninsu ke zaune a falo, da Farida na zaune gab da gab da Nusaiba da ke can gefe kujera ɗaya tana zaune ita kaɗai. Fitowar da Abba ya yi ya sa duk suka bi shi da kallo har ya tafi. Momi ta tambaye shi, "A'a, ba yanzu ba, ba yanzu ba dai tukunna, yau ƙasar ma zan bari. Yar amana, ki kimtsa, na shirya mana biza, za mu je Egypt gobe, za mu dawo, ba zai shafi makarantar ki ba, shi yasa na shirya tafiyar da ke." Ya faɗi haka yana duban ta, idanunta suka zaro waje, ta ce, "Amma Abba, za mu tafi da Farida tunda ba ni kaɗai ba ce." Kafin ya kai ƙarshen ta kai ƙarshen magananta, Momi ta ce, "Haba daidai, haba dan Allah, haka ba daidai ba ne." Kafin ta rufe bakinta ya ce, "Haka na ga dama, ki je ki fara shiri, ba shawari ba ne, umarni ne." Yana gama bayani ya nufi Nusaiba. Farida ce ta fara miƙewa, Momi ta saurin kamo ta da cewa, "Ina zaki?" Ido cikin ido Farida ta ce, "Zan je ne nema na shirya wa kaina biza. A yau ne ranar da zan bar gidan nan, yau fa ake yin ta. Ban ga amfanin zamana ba, na lura dama kora da hali ake son yi min." Cikin tsawa Momi ta ce, "Ke baki da hankali ne ko? Ki tafi ki je ina?" Abba wadda ya zauna bisa kujera ba da daɗewa ba domin Momi ya ce, "Sake ta, ki sake ta don Allah, ta je." Ta bi shi da sauri tare da sakin hannun Farida, wacce ta yi saurin nufar ɗakinsu, fuskar ta a haɗe babu wani alama na cewa wasa take yi. Babu abin da za ta yi, ƙarya take yi, in kuwa za ta iya ta je ta yi. Momi ta kau da kai ta ce, "Ko ma dai me laifinka ne ai, abin da kake yi ya wuce misali." Nusaiba zaro ido kawai take yi saboda ta san taurin kan da Farida take da shi, ba ƙaramin aikinta ba ne ta aikata abin da ta ce za ta yi. Bayan mintuna 15 ne ƙofar ɗakin su Faridan ya buɗe, ta fito daga cikin ɗakin cikin shiri irin na matafiya, hannunta janye da doguwar jaka launin yalo. Suna yin arba da ita duk suka miƙe tsaye kamar waɗanda aka yi musu umarni da hakan. Mamaki ƙarar ya bayyana a fuskokinsu. Ɗaya bayan ɗaya suka fara magana. Momi ta fara cewa, "Ke Farida, wai ke wace irin mahaukaciya ce?" Idanun Nusaiba duk suka zaro waje, hawaye ya cicciko su. Cikin sanyin muryarta ta ƙara narkewa tare da cewa, "Farida, don Allah me yasa kike haka? Ina kika taɓa ganin ɗan da ya guji iyayensa? Ki tafi ki je ina, ina kika sani, wa kika sani, wa ya san ki, nan ne gida a gare ki, duk inda kika je ba ki da kamar sa. Farida, kada ƙuruciya ta ja ki ki aikata kuskure irin wannan. Dan Allah Farida." Kash, dan Allah masu sauraro. Ai min afuwa, zan huta a nan saboda wasu dalilai, sai mun haɗu a ƙarashin labari ‘Yar Amana don jin yadda za ta kasance. Shin Farida na tafiya, ina za ta je? Tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari, amma dai duk don jin amsoshinsu mu haɗu a ci gaba kuma ƙarshe labarin ‘Yar Amana.